Ibrahim, ka san an muka zo za mu yi tattaunawa haka, ina yawan tunasar da mutane su sa takalmin ƙarfe kafin su kira Kibla FM, ko ba haka ba ne? Domin ka san yana da muhimmanci in muka ba su heads up. Gaskiya ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, Brother Fuad, domin Kibla FM ba a zuwa gaya, in kuma baka sa takalmin ƙarfe ba akwai kusoshi da kayoyi da yawa. Ni na san haka, Brother Fuad.
Alhamdulillah, ina muku sallama na musulunci masu sauraro, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Akwai kuma mu Brother Ibrahim, shi kuma yana nan tare da mu a wannan lokacin ga za mu have wato open discussion kuma explained. A shirinmu na Explained muna taba topics da dama, muna explain things, mu ba da ra'ayi da fahimta wanda wani lokacin ra'ayin da fahimta zai sha bamban da kai naka fahimta kuma da ra'ayi, kuma yana da muhimmanci, yana da kyau a tolerate wannan wato sabanin fahimtar da yana bari tattaunawa ya yi kyau, sa'annan kuma the best ideas ya prevail, ko ba haka bane, Brother Ibrahim?
Eh, Brother Fuad, wannan bayanin haka yake. Ana tattauna domin a fahimci bakin zare kuma a explain ɗin abin da ya shiga wa mutane duhu, a fahimce shi, wato clear, mutane su understanding ɗin shi.
Beautiful. Za mu je daga Kano State, Nigeria. Wato Sheikh Abdul Jabbar, wato da na Sheikh Nasir Kabara, ya sake wani sako, wani open letter ne ya rubuta daga inda yake gidan yari, daga Kurmawa kenan, wasu nan ko Kurmawa, daga wani abu haka ne suna wurin dai, exact sunan gidan yarin.
Yes, Kurmawa Correctional Center daga Kano.
Daga Kano. Wai wurin yake kuma yana wurin kusan shekara 3 ke ga da yake wurin bayan an yanke mishi hukunci na kisa da wato maganan da aka ce ya batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Brother Ibrahim, wannan bawan Allah ya samu jarabta iri-iri, kala-kala a cikin wannan case. Ya samu wasu lauyoyi su zo su yi kamar za su taimaka mishi, shi wani lokacin ka gan ba dace ba, sai su raba anya. To ya samu lauyoyi kala-kala, wanga ya zo ba su dace ba, mishi ya wuce, wani ya zo ba dace ba, mishi ya wuce. To da alama bawan Allah yana so, yana fata Allah ya hada shi da lawyer da yake za su samu fahimta ɗaya, su wanda yake za su zo saboda Allah su zo su helping shi cikin wannan case in ga. Domin bayan ka samu lauyoyi da yawa, ka samu jarabtoti da yawa, ba su yi maka abin da kake so ba, ka ga wani lokacin kuma ya kai ka so ka nuna abin da kake fata ka samu cikin wato lauyoyin da za su fito su zo su kare ka cikin wannan case, ko ku zo su zo su saya maka. Ko ba haka bane, Brother Ibrahim? Menene muhimmancin samun lawyer na irin wannan lawyer? Menene muhimmanci?
To, Brother Fuad, gaskiya ne muhimmancin samun wato lauya na gari wanda zai kare ka irin case, especially ma wanda ya shafi na kisa. Wato mutum ne wanda zai dealing da rayuwanka kamar likita ne wanda zai maka operation kenan, wato zai ma tiyata. Kaga ka dogara da Allah kuma ka dogara da shi. To haka ma kuma a kotun nan, wato wannan lauya ɗin kai ka dogara da Allah kuma ka dogara da shi, domin a kotu iya zancen lauyoyi ne ake iya saurara a ji meye da menene wato suka zo da shi na hujja wanda za su iya kare ka. To kaga tantance ka samu lauya na gari, lauya mai amana, lauya mai riƙon gaskiya, wato yana da matuƙar muhimmanci a irin wa'annan complicated case ɗin. To dole sai mutum ya yi taka tsantsan, domin ka san komai zai iya faruwa idan ka zo ka ɗauki mutum kuma ka ga ya iya juya maka baya. To shine dai yake da matuƙar amfani a wurin su wato masu irin wannan case ɗin, domin su tantance, su darje kafin su ɗauki lauyan da zai kare su a irin wa'annan wato cases ɗin.
Brilliant, mun gode maka da wannan beautiful submission. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rubuta wani letter ne, wani sako, wani wasika, wani point from inda yake gidan yarin. Kuma akwai kofin wannan saƙon, copy na hannunka. Ina fata in akwai copy nan ne ka ciro takardun ya suka karanta muna abin da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya fada, kuma mun yi magana mu ba da fahimtarmu abin da muka fahimci cikin wannan wato documentin da yake ya sako. Wato wasu sun fara ba da ra'ayinsu, amma wasu da suke ba da ra'ayinsu ma, Brother Ibrahim, ba su karanta takardan ba, ba su kuma fahimci abin ba. Sai sa ina wurinka, na san suna da yawa, kila ba duka za mu karanta ba, amma dai ka yi gwargwado. Ina kake so mu soma? Ta farkon letter nan ne domin a tabbatar shi ne yasa da na so a fara ta farkon nan mu duba me ya faɗi. Na'am. Kuma wannan abin da za ku ji, wato saƙon Sheikh Abdul Jabbarin nan kenan da za ku ji, Brother Ibrahim. Na'am.
To, Brother Fuad, da yammacin yau ne dai wato shi Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda yake tsare a wannan correctional center na Kurmawa din, ya rubuta ya sake wannan sako ta kafar sadarwa ta Majama'ul Ashabul Kahfi Warraqim Nigeria. Wato wannan da ya shafi na wannan tafiya na Ashabul Kahfi, wanda yau 30 ga watan 10 2023, wanda ya daidai da 16 ga watan 4 bayan hijira 1445, kwanan wata kenan. To, Brother Fuad, an fara ta musamman wanda ya rubuta ya ce, "Ni Abdul Nasiru Kabara na rubuta wannan sanarwa ta musamman domin cikiyar lauya wanda zai gudanar mun da appeal ɗin da na shigar ranar 23 ga watan 12, wato dubu biyu da 2023 kenan, bisa sharuɗa masu zuwa." Wato na neman lauya a bisa sharuɗa masu zuwa. Wato ya ba da sharuɗa guda 11, inda za mu fara ɗaukan sharaɗi na farko, inda ya ce wato lauyan da zai zo ya ci gaba masa da appeal zai kasance ya zama lauyan da yake da girmama dokokin aikinsa na lauyoyi, yake gudanarwa da aikinsa a bisa gaskiya da amana tsantsa, musamman a lokacin rintsi irin wanda ake ciki. Sharaɗi na farko kenan, lauyan da zai zo ya tsaya masa. Sai sharaɗi na biyu wanda Sheikh Jabbar ya rubuta, shi lauyan da zai zo ya zama ƙwararren lauya mai hikima wanda zai yi amfani da doka wajen tafiyar da wannan appeal, musamman wato wajen karɓo min defense facilities wanda na yi amfani da su a lokacin gudanar da shari'a a Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu, kuma na danka waɗannan facilities ga ita wannan kotun, wanda a halin yanzu Shari'a Court of Appeal ta ƙi ta bani su kamar yadda doka ta tanada. Kuma ba wai kawai defense facilities ba, kotun ta bani appeal, wato wanda ya ta ƙi ta bani su kamar yadda doka ta bayar, wato shi ta bashi a matsayin shi na appellant, a har ma da shi wato kansa judgment na Hausa version da aka yanke an bashi na jebu ne, yana buƙatan a bashi certificate true copy na wannan shari'a ɗin. To, Brother Fuad, wannan shine sharaɗi na biyu. Idan aka je wato sharaɗi na uku wanda malamin ya rubuta, ya zama kuma lauyan da zai tsaya masa ya lauyan da zai haɗa kai da ni, wato lauyan zama zai haɗa kai da shi Abdul Jabbar wajen gudanar da wannan appeal, mu yi aiki tare saboda dalili masu zuwa kamar haka. Dalili na ɗaya, kasancewa ta ni ne appellant, wato wanda ake tuhuma. Dalili na biyu kuma, kasancewar shari'an an yi ta ne akan karatun da ni appellant na gudanar a makaranta ta. Dalili na uku kuma, kasancewa ta ni ne wato na jibinci gudanar da baki ɗayan trial proceeding wanda ya shafi ɓangaren karatuttuka na da aka yi a shari'a a kansa a Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu.
Tun daga kan cross examination defense har zuwa rubuce-rubucen da aka yi, musamman tsakanin WAK da kuma MGK a wannan shari'a ɗin. To, wannan Brother Fuad shine dalilai da ya bayar wato a kan wannan da lauyoyi dai da za su tsaya masa, inda ya ci gaba da cewa dalili na huɗu kuma shine tun bayan hukuncin da Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu ta yi, ni appellant na rubuta notice of appeal daidai da tuhumomin da gwamnatin Kano ta gama min guda huɗu, ta ƙaga min guda huɗu, sannan ta rubuta brief of argument daidai da hujjojin da na gamsu bisa kasancewarsu kwararan dalilai da za su tabbatar da High Court of Justice rashin adalcin da kotun Upper Shari'a Ƙofar Kudu ta aika da hukuncin a ranar 15 ga watan 12 na 2022, domin High Court ta rushe baki ɗaya waɗannan hukunce-hukuncen kuma ta wanke appellant daga wannan ƙage da gwamnatin Kano ta masa. Dalili na biyar, kasancewar doka ta yarda ni appellant na rubuta notice of appeal da brief of argument daidai da gamsuwa a matsayina na wanda aka hukunta, shi kuma lauya ya rubuta amendment a nasa ɓangaren domin riskan da abubuwan da za su ƙarfafi client da abin da da sauran hakokin. Bisa wannan takaitaccen bayani da na gabatar, nake shelanta wa duniya, musamman lauyoyi, cikiyar lauyan da zai tsaya min wannan appeal kan sharuɗa masu zuwa. Wato sharaɗi na farko, yin amfani da doka domin karɓo min certified true copy na judgment Hausa version, wato a cikin baka 85 pages, wato dokan da aka yi na Hausa version mai page 85, wanda aka yi ranar watan 15 ga watan 12 na 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Sai sharaɗi na biyu, yin amfani da dokan domin karɓo min complete record of proceeding na Hausa version certified true copy daga Shari'a Court of Appeal. Sai na uku kuma, lauyan dole zai iya mun wannan aikin yin amfani da doka domin yin min kwafi na shafukan da na karanta su a matsayin hujjoji na a lokacin defense da waɗanda na rubuta a cikin rubuce-rubuce da muka yi musaya da MKG, sannan a gabatar da littattafan da kotun Upper Shari'a Ƙofar Kudu sama da littattafai 200 wanda alƙalin Ƙofar Kudu a hukumance na ƙarshe ya ce littafi 189 ne. A halin yanzu akwai buƙatar waɗannan littattafai, ma'ana kwafi na shafukan da na karanta a kotu, certified true copy. Sai lauyan da zai zo mai wannan aiki, ina so ya mun yin amfani da doka domin karɓo min kwafi na audio recording na karatuttukan da aka yi shari'a a kansu, memory card kenan, Exhibit K, wanda aka kunna shi a kotu har sau biyu, ranar 9 ga watan 6 2022 da ranar 23, clip guda bakwai rubutattu, certified true copies. Sai na biyar, yin amfani da doka don karɓo min jawabin WAKA WAK da na sukar tuhuma, certified true copy a pages 73, wanda aka yi ranar 10 ga watan 8 2022. Sai ca daga shari'an Court of Appeal. Sai shi wannan kuma alkali ya yi ƙoƙari wajen samar da yin amfani da doka don karɓo min wato martanin WAK bisa MGK, certified true copies a mai feji 122, wanda aka yi ranar 24 ga watan 8 2022 daga shari'a Court of Appeal. Sai na bakwai, lauyan da kuma zai yi ƙoƙari wajen yin amfani da doka don karɓo min jawabin WAKA na ƙarshe, certified true copy mai feji 121, wanda aka yi shi ranar 6 ga watan 9 2022 daga shari'a Court of Appeal. Wa'annan sai muka tafi kuma sharaɗi na takwas a cikin sharuɗa da shi Sheikh Abdul ya rubuta yau, wanda yake nema lauyan da zai tsaya masa dai masa wannan aikin, shine yin amfani da doka don karɓo min jawabin MGK na ƙarshe, certified true copy mai feji 66 wanda aka yi ranar 22 ga watan 9 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Sai na tara, idan muka je, abin da Abdul ke buƙata daga wurin lauyan da zai tsaya masa appeal shine yin amfani da doka don karɓo min martanin WAK bisa MGK na ƙarshe, certified true copy mai feji 122 wanda aka yi shi ranar 28 ga watan 9 2023. Sai ca daga Shari'a Court of Appeal. Sai na kusa da na ƙarshe, wato na 10, abinda Abdul ke buƙatan da lauyan da zai tsaya masa zai masa shine yin amfani da doka domin shigar da hujjoji cikin additional record waɗanda Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu ta ƙi rubuta su a lokacin gudanar da shari'a, wato gudanar da shari'a da shari'a record ɗinta waɗanda aka cire su daga baya a waɗanda aka hargitsa. Sai na ƙarshe, abin da shi Abdul ke buƙata da lauyan da zai tsaya masa yake roƙo shine wato rubuta amendment akan ground of appeal wanda ni appellant na rubuta su a notice of appeal da ƙarin bayani da na yi a brief of argument. Wannan shine tsarin da nake so mu bi domin yin aiki tare da lauyan da ya amince zai shiga cikin wannan appeal da yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yi izini ga duk mai son ya fassara wannan sanarwa zuwa ga wani yare domin yaɗa ta, amma bisa sharaɗi a fassara daidai da yadda na rubuta, ba ƙari ba ragi ba kuma sauyi. Za a iya neman saduwa da ni shi wato Abdul Nasiru Kabara kai tsaye a wannan adres ɗin: Kurmawa Correctional Center, Kano wato State kenan. Idan hakan ya gagara, za a iya ba da saƙo a rubuce zuwa ga mai ɗaki na ko ta kan ba da sanarwa a social media. Ɗan uwanku Abdul Nasiru Kabara. To Brother Fuad, wannan shine doguwar takardar da yau Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya rubuta ya sake kuma da hannun shi na game da neman lauyan da zai tsaya masa domin a ci gaba da wannan shari'a na appeal ɗin.
Subhanallah. Subhanallah. Brother Ibrahim, na farko muna maka godiya da ka kwantar da hankalinka ka karanta wannan sako da Sheikh Abdul Jabbar ya sake ma mutan wato Kano da Nigeria, Africa da duniya, domin ya sake ni da duniya to inda taimakon zai fito yana nan a shirye. Brother Ibrahim, ababen da ka karanta ga gaskiya, in mutum ka kwantar da hankalinka ka saulara wannan abin da Sheikh Abdul Jabbar ya rubuta, za ka tausaya mishi ƙwarai. Domin shekara 3 ke ga yake cikin wannan situation, za a je shekara 3 za shi ganga yake ciki. After 3 years, in aka ce maka kaman wasu ababen da ya lissafa yana neman, wallahi in aka ce maka ba shi hannun shi, bai da copies, ba za ka yarda ba fa, ba za ka yarda ba. Kamar ka duba wasu files da yake a matsayin shi defendant da ya kamata ana bashi shi kuma copy, ba wani lawyer cikin in the past ya je karbo ya bashi wannan copy nan, bai da wannan ababen nan duka. Brother Ibrahim, gaskiya wato listing da ya yin yana da gaskiya, ya lissafa wa'anga ababen ga duka pointin nan. Sheikh Abdul Jabbar yana da gaskiya. Ka sa abin da ya sa? An taking shi on for a ride, an yi wasanni da case in shi nan ciki da waje for so many years. Ka fahimce ni? An yi wasa da shi.
Na'am, haka ne.
To shi yasa ka gan kaman ya rubuta wannan abin nan, domin in bai rubuta ka gane ba.
Kila za ka zo da wani niyya, yana tun sanar da kai kamar dai niyyanka ne wanga ababen ga, to ka zo ka taimaka ka representing shi. Amma in dai niyyanka shine yunwa, ko ka zo ka cuce shi, ko ka zo ka mishi wani abin da bai kamata ba, ko ka zo ka bata mishi case ɗin nan, to bai bukatan ka. Kaga wannan Sheikh Abdul Jabbar ya yi ma duka would be lawyer, ya musu adalci, adalci yin nan. Ya yi adalci sosai, domin wani lokaci shi ka ga wani abu ya taso tsakanin shi da lawyer, ya sallami lawyer, wani lawyer kuma ya zo tsakanin su ya bata, ya sallame shi. Shi ka ga wasu suna blame shi Sheikh Abdul Jabbar kaman shi bai da, wato ya kamata ya canja wani styling shi, ya so shi da lauyin su yi aiki yadda ya kamata. Wasu na blame shi, su ce sake usulubi kan yadda shi da lauyin suke abinsu. To kaga wannan mutanen nan da yawa ba su jin maganan shi Sheikh Abdul Jabbar nan kamar yadda suka ji maganan ga da ya rubuta, ba su ji. Shi yasa ka gani, in ba su jin nan, shi kamar suna mishi wani fahimta daban. Amma duka ababen ga da ya lissafa duka, tsakani da Allah, ko kai ne kake cikin situation shi, abin da zaka bukace kenan, ba shakka shi zaka bukace. Shi yasa a gani na abin da ya rubuta nan duka ya yi daidai. A sannan kuma akwai maganan da zai biyo, amma na koma wurinka, Brother Ibrahim, kafin mu ci gaba. Na'am.
To, Brother Fuad, duk da ka faɗi dalilan da ya sa shi Sheikh Abdul Jabbar ya lissafo waɗannan rubuce-rubuce ko kuma abubuwa nashi na record of, wato shari'o'in da ya yi a baya, baya da copies ɗin, duk da dai abin mamaki ne a ce kai da aka yanke ma hukunci ko kuma kake shari'a kuma ka ɗauki lauyoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a ce babu wani kwafin shari'a a wurinka. To kaga da ya ce akwai wani abu a ƙasa kenan. To amma dai duk da wannan al'amari ɗin, Brother Fuad, akwai kuma irin kalan mutane waɗanda suke ganin cewa kamar shi Sheikh Abdul Jabbar wato mutum ne wanda yanzu yana kamar mutum ne wanda ya faɗa a cikin ruwa yana neman taimako. And then wanda yake neman taimako, shin akwai irin abun da ya specifying irin abun da zai zo ya taimake shi? Ai kaga wanda da yake neman taimako, kowane irin abu ne idan aka kawo masa na taimako ya kamata ya karɓa. Bai kamata ya lissafo wasu condition ko kuma wasu hanyoyin da dole sai an bi ba, domin za a iya ce sharuɗan sun ɗan yi tsauri kafin a samu waɗanda za su iya cika su, su zo su tsaya masa, kuma ga lokaci yana ta tafiya yana tsare a cikin wannan wuri na gidan gyaran hali. Me za ka ce ma irin waɗannan mutane masu irin waɗannan maganganu?
Brother Ibrahim, wannan mutanen na ce tunaninsu kuma yana da kyau. Akwai adalci cikin tunaninsu. Domin wasu su fatansu ne ya dai fita cikin ruwan nan, kamar da kai misali.
Na.
Ya dai fita cikin ruwan. In wani da yake wani zai jefa wani igiya ne ka kama ka fito ne, ko wani itace za a mika maka cikin ne, ka dai fita cikin ruwan. Wasu fatansu kenan. To wannan mutanen nan, irin condition akan ga yana firgitar da su, kuma akwai dalilin abin da yasa ya kamata ya firgitar da su. Za su duba abin su ce ya karama wasu lauyoyi gwiwa, su samu wani, ya firgitar da wasu lauyoyi kamar wanga conditions da yawan ga da ya ce wai ya kamata ka yi alkawali za ka aikata, za ka aiki kansu. Wannan abin in ka saba ko ɗaya ko biyu ko uku, ya tsakanin kai da shi za ku kare? Kaga wani lawyer na nan ya yi wannan tunani, ya ce gara ma bai fara ba, domin abin ya firgita da shi. Shi kan kamar mai shin kila yana da niyyar taimakawa, amma condition nan ya firgitar da shi, yana gan kamar wai yanda aka fito da shi ga in ya zo an gan shi, shi ka ya zo na gefe. Ta wannan mutanen gaskiya ya discouraging su. Sa'an nan kuma wani kuma na nan kila yana da yanda yake so yi approach case nan, yana da abin da yake gan ya kamata a yi.
To shi kuma ya karanta wanga 11 point da Sheikh Abdul Jabbar ya lissafan, in abin nan bai gan kamar mafitan kenan ba, kaga shi kuma ya janye, ya ce kamar a wangan ga anyan ga ba shine mafitan ba. Shi yasa in dai zai zo ya saya ma Sheikh Abdul Jabbar, ya so ya samu wani, wato wani autonomy ne, ka gane ko, ya samu wani freedom da zai shirya yanda zai tafiyar da case in. Ka gane ko, yanda zai tafiyar da case in nan. To yanzu she aka ce kamar a'a, kai ka zo ka yi aiki da wanga 11 points nan, in kana gan ba shi zai kawo mishi alkhairi ba, ba za ka zo ba, domin ka zo ba dole ka yi aiki da 11 points nan. To wurin nan akwai matsala sosai, Brother Ibrahim, akwai matsala. Shi yasa from wannan angle na inda an bar abin na open, ya so in ka zo bayan ka kawo kanka, sannan a yi maka bayanin wanga wato 11 points nan. Wannan lokacin nan ka gan ka dai ka zo kana gidan, ka zo an baka kujera ka zauna, ka sha ruwa, in aka kawo maka point nan ka ya ka consider ka tun ka zo. Amma kana nisa, in aka baka irin wanga 11 points nan, ya yi discouraging ka. Yasa waɗanda suke gan kaman bai kamata ya list wannan 11 point ba, ta ɓangaren su kuma suna da point. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, haka ne, akwai kuma wani abun dubawa a cikin wannan wato shari'a na shi Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Wato in ka duba Sheikh Abdul Jabbar babban malami ne a arewacin Najeriya, in ka duba jihohin arewa kusan ko ina yana da makarantu, yana da kuma ɗalibai. And then haka in ka duba yanzu fannin shari'a da ake yin nan, shari'an nan ya ɗan kwana biyu, kuma akwai ɗalibansa waɗanda suna cikin harkokin shari'a sosai a ƙasar nan. To Brother Fuad, kaman abubuwan da yake mutane faɗa-faɗan da ake game da cewa shin a cikin Ashabul Kahfi ba za a iya samun waɗanda za su iya tsayuwa wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ba, har sai an fito waje an nemi wasu daga waje? Ana ganin haka ma ba kaman tona asiri ba ne, wanda gashi an yi na farko, an ɗibo lauyoyi na farko ba a daidaita ba, an yi na biyu ba a daidaita ba. Ana ga yanzu ba za a iya ɗiban na gida kawai waɗanda za su zo su kare mutuncin gida ba, su kare mutuncin malam, waɗanda za su tsaya, ko kuma wannan tafiya na Ashabul Kahfin kwata-kwata babu wasu wato lauyoyi ne waɗanda za su kare? Amma kuma akwai masu cewa za ka ji su a gefe suna cewa su sun san harkan shari'a kuma suna tare da malam. Me za ka ce ma waɗannan mutane?
Good point. Na gode maka, Brother Ibrahim, da wannan tambaya mai kyau kuma mai muhimmanci. Na farko, wannan takarda da Sheikh Abdul Jabbar ya rubuta, ban kallon shi kaman ya zama mishi kamar wani tonasiri ne. Ka gani, ban kallon shi haka nan. Domin in ka duba cikin takardan nan da kyau da abin da Sheikh Abdul Jabbar ya fada, ba wani baran da ya yi ciki. Bai ce ka zo ka kawo gida ka zo ka bashi kyauta ko ka zo ka bashi kyautar mota ba. Bai ce in da ka zo ka kawo mishi shanu ba. Bai ce ka kawo mishi kuɗi ba. Wai in ka zo za ka saya mishi, ka zo ka yi aiki da zuciya ɗaya, ka bi wanga wato 11 points nan, ya so yana fata ya achieve wannan result da yake nema cikin wannan case. Kaga ba wani batun tona asiri ne, babu wani abu ne na nan. Kuma lawyer na za ka nuna willingness ka zo, bai ce ma cikin wannan abin kamar in ka zo za ka yi aiki ne free ba biyan ka ba. Kagan bai fada wannan ba. Balle ya ce kamar wai a bai da komai kenan ya zo yana bara, bai fada wannan ba. Shi yasa batun wai tona asirin duka bai taso ba. Bangaren tambayanka da ka ce, shin wasu na tambayan ba lauyoyi cikin Ashabul Kahf, wato ƙungiyar Sheikh Abdul Jabbar, da za su saya mishi kan wannan case in ga, shi an fita waje a je a nemo lauyoyin. Brother Ibrahim, kaga ko da akwai, wannan case in ga ya fi karfinsu. Ka ji magana?
Ya fi karfinsu, Brother Fuad?
Ya fi karfinsu. Ko da akwai, in ka ga wani yana cikin Ashabul Kahf ya ce maka shi lawyer ne, Doki wannan magana ka sa shara. Doki wannan A ka sa shara, domin wannan wato tusa ne bayan kashi.
Dalili?
Ba wanda za ka zo ka yi karambani yanzu nan kana cikin Ashabul Kahf, ka zo ka ce wai za ka nuna ma mutane kai ka san doka ko kai lawyer ne. Duka tusa ne bayan kashi. In dai ka san doka, ka kware cikin doka, ka san law, kana zaune shekaru 3 malaminka na gidan yari, sai kai ka taftowa kullum ko ka zo ka ce wai kai ka san doka ko za ka wani magana nuna gwanintan sanin dokan nan. Shi za na ce maka ya fi ƙarfin wannan wato lauyin da za ka yi maganar sunna. Shi ne abin da nake son ga maka. Ka gane ko? To, the suna aka gane wannan abin nan. Wani lokacin ka doki lokaci mai tsawo kana sa samani kan wani abun da yake abin nan ba shi ba ne, ka ba ta lokaci da yawa cikin shaninka. Ka gane magana na? Domin inda Sheikh Abdul Jabbar ya binga, wato alama ne karara kaman wurin nan result zai fito. Amma in ka mai da abin nan kaman domin a ce dai akwai kwararru, ya kamata ka saura cikin kungiyanka ka je ka nemo wani lauyoyin nan, ka je ka nemo lauyoyin da yake ko da kesin sata shanu ne ba sa hannunsu, balantana a ce kesin wanda yake an yanke mishi hukuncin kisa, su za ka je ka doko su zo su saya. To wannan kesin ga babban kesi ne da yake wannan lauyoyin da kai faɗi wannan bari ba lauyoyin da yake kaga wa'annan lauyoyin nan lauyoyi ne masu kara kan WhatsApp da sauransu. A yi magana shi ka gan kamar mai shi ya zo yi manyan Hausa ya ce shi almajiri ne na Sheikh Abdul Jabbar, yana cikin Ashabul Kahf, ya yi kaza kaza. To hell with wannan maganan nan, duki ka sa shara. Wannan magana na tusa ne bayan kashi. Wannan gwanintan nan ba shi zai taimake malamin ba. Abin da zai tanne malamin shine mai lawyer da yake yana nan competent, ya san aikin shi, ba surutayya da kare-kare zai ta yin kan WhatsApp o social media za su yi ba. No, wannan nan ya bata mishi lokacin shi. Enough of wannan games nan. Lokaci ya kai ya samu lauyoyi da yake sun kware, sun san aikinsu, suna da zuciya mai kyau, kuma za su tausaya, su saya, su fight for his right, wato ba da wani na ce ka ce ba. Shi yasa wannan lauyoyin da kake faɗi wa kaman wai shin ba wani lauyoyi cikin Ashabul Kahfin nan, duka lauyoyi wurin shan shayi ne, 99.99% su lauyoyi wurin shan shayi ne. Ko da kesin sata shanu ne ba za sa hannunsu ba. In ka zo kuma za ka muna manya-manyan magana, shi mu ce to hell with you. Inda magananka akwai kwarewa ciki, akwai sanin doka ciki, da gaba-gaba za ganka ka kuma kana play role yadda za a yi malamin ke fito. Ba kullum ka ta tura wa mutane ƙananan maganganu kan WhatsApp. Ka gan wani na nan, "Salamu alaikum, ai shi kaza ne, yana tare da bawan Allah nan shekaru kusan 8, shi yana cikin lauyoyin shi." Ita magana yana so ya nuna maka kusanci tsakanin shi da malamin, amma she ta maka magana, ai yanda suke tafiyar da abin akwai kurakurai, ya kamata da sun yi haka, eh kuma nan kanka shi lawyer da ya yi kaza ya kamata yin haka. Maganan da yake nan surutun kenan, karambanin kenan, amma no action, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, gaskiya wannan magana da kai abin dubawa ne, domin idan ka duba kusan shekara nawa ukun kenan lauyoyin wato Sheikh Abdul Jabbar ana samun damuwa da su. Kaga kaman in dai da Ashabul Kahfi warakin wannan babban ƙungiya a Afirka ma ba a iya Najeriya ba, ya kamata da a samu waɗanda za su fito tsayayyu. To amma Brother Fuad, wani gudu ba hanzari ba, kana ganin ko dai shi Malam Sheikh Abdul Jabbar ne baya so ya yi aiki da lauyoyi na wannan wato tafiya na Ashabul Kahfi? Kuma kaga idan har malam ya ce baya bukatan aiki da su, kaga ai su bai bayan da za su yi su saka kansu a cikin wannan aiki na shari'a ɗin.
Brother Ibrahim, Sheikh Abdul Jabbar, in ka zo in kana cikin almajiran shi, shi zama na kai lawyer ne, kwararren lawyer ne, kana da niyya mai kyau, in ka zo za ka taimaka mishi cikin wannan kesin, ba zai ce maka a'a ba. Ban believe kamar ya ce maka a'a ba. In ya ce maka a'a, in ya ce maka a'a, to ya san halinka, ya yi nazarinka, ya sami information game da kai kenan. Ka gane?
Shi ne abin. Sa'an nan kuma wasu kuma da suke cewa su lauyoyi ne cikin Ashabul Kahfin, su da kansu sun san wannan case ɗin ga yafi karfinsu. Ka gane? Su da kansu sun san yafi karfinsu. Shi yasa mai shin she ka gan kaman she zo na gefe na shi dai ne. Duk lokacin da aka je kotu aka yi magana, ya ta nuna karambani kan WhatsApp group, ya yi magana nan, ya zo ana ta ce, "Eh, lauyoyin Ashabul Kahf, ga wanga lawyer ne, wanga ya suke ka, wanga barrister kaza ne cikin Ashabul Kahf." Dukka zero ne o, zero. Su yanzu wanda kake gan suna kara kara cikin Ashabul Kahf, wasu lauyoyin nan na kira su barrister zeros kenan. Ka gane ko? Barrister zeros, ba su da wani value cikin wannan abin. Domin na tuna wani lokaci, abin da yasa nake faɗi maka wanga maganan ga direct, na tuna wani lokacin da bawa Allah ga ya tafi kotu shi kada wurin nan bai da lawyer, bai da lawyer. Ran da aka zo kotun nan aka ce wai bai da lawyer, yana neman sabon lawyer. Wannan lokaci guda gudan nan akwai wasu da suka ce shi almajiran shi suna cikin almajiran bawan Allah nan, kuma su lauyoyi ne. Ba kansu ba, missing in action, suna nan kan WhatsApp suna ta manya-manyan surutayya. Shi yasa na ce maka lawyer zeros, barrister zero, ire-ire wannan barrister na kenan, ana kiransu barrister zero. Shine maganan nan. Bari wannan maganan sunna. Na'am.
Ok, to Brother Fuad, akwai masu duba mahangan cewa wannan shari'a da ake na Sheikh Abdul Jabbar, wato kamar tsohuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Abdullahi Ganduje aka faro ta, kuma ana ga yanzu an samu sauyi na gwamnati, kuma ana ga komai zai iya faruwa tunda dama gwamnatin jiha ita ta shigar da wannan ƙara na Sheikh Abdul Jabbar. Ana ga yanzu tunda an samu sauyin gwamnati akwai al'amura da za su iya canja a wannan shari'a ɗin. Me Brother Fuad za ka ce a game da wannan masu ikirarin ganin haka? Shin kana ga shari'an nan za ta tafi a yanda ta faru, ko kuma kana ga akwai possibility canja wasu al'amura tunda an samu canjin gwamnati?
Good, good, good question. Na gode maka da wannan question kan ga. Wa'anda kuke sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Nan muna faɗin gaskiya ne fa. Ina muna sassakewa, muna faɗi gaskiya ne, komin dacin gaskiyan muna fadiwa. Kaga Sheikh Abdul Jabbar ya fahimci muhimmancin wannan appeal nan. Waɗanda suke gan kaman an canja gwamnati, wani abu ya kamata ya happen. Wasu ma suna hushi da governor, wato da ke kan mulki, a mai suna, ya sunan governor, Abba Kabir Yusuf. Domin ya kamata ya pardon shi, ya yi menene da sauransu. To wannan mutanen wishinsu ban blame su, domin da yawa na nan saboda wannan expectations sun jefa kuri'unsu sun ba gwamnatin da ke kan mulki yanzu daga Kano. Sun jefa kuri'u. Duk wanda yake ya jefa maka, sun jefa kuri'ansu. Wanda ya jefa maka kuri'a shi ya zo kuma yana expect wani from you. Wannan mai shin nan ba mahaukaci ba ne. Ka gane? Abin da yake yin kuma yake wish for na yana da ma'ana, yana cikin abin da kake lissafi sannan ka jefa ma wani kuri'a. Kana da wani expectation a matsayinka mai jefa kuri'an nan. Shi yasa in suna da wani expectation from government, su ban gan laifin su, kuma suna right on the right lane. Amma ga abin da ya kamata su gane. Duka abin da governor ma ko wani government zai yi na pardon ko na yahe ma wato Sheikh Abdul Jabbar laifin da aka yanke mishi hukunci akan wannan, governor in dai ya kware cikin siyasa, koko yana so ya yi aiki da doka, koko yana so in ya yi abin nan a samu kwanciyar hankali, wuri ya yi sanyi, ya kamata ya bari a Sheikh Abdul Jabbar ya exhaust appeals shi duka. Ka gane? Ya exhaust. Domin as of now bai exhaust wannan appeal ba. Shi yasa in ka je ka ce governor ya pardon ko ya shiga cikin case ɗin ya sake shi koma gida, kaga za ka kawo ma governor wani aiki Da it's not too good ma ɗan siyasa ya yi at this time. Ka gani? It's not too good. Domin kila appeal nan ta yi wannan aikin na she save ma wannan governor nan ciwon kai da zai bashi in ya yi irin wanga pardoning ga. Maybe ya ci kuma dan siyasa ne, yana playing shi safe, yadda za a yi both sides, domin ya samu vote from all angles, yadda za a yi dai in ya take wani decision, abin ya play out nice and neat, ya maintain popularity shi from the left and the right. Ka gani? Shi yasa wani abu ne da yake until Sheikh Abdul Jabbar ya je appeal nan, appeal court ta yanke hukuncinta, ban samani kamar maganan nan governor ya ba maganan attention ba. Shine a gani na abin da ya sa governor bai duban case in nan da idanu biyu yanzu nan, domin ba kare appeal nan ba. Duk duniya inda ake bin doka kuma ake zuwa a ce ma governor ka ba wani pardon da sauransu, duk duniya in ba ka je through wannan appealing ba, governor ba zai duba maganan da idanu biyu ba. Amma bayan an kare appeal process ya kare har ka je Supreme Court, governor nan bai duba ba. In aka gama aka kawo gaban shi, hakki ne a kan shi wannan lokacin nan ya duba maganan nan, domin babu mafita. Amma as of now akwai mafita. The only advantage ne, the only thing ne na governor ya fi sauri, domin shi da ya rubuta nashi yau ya ce ya yahe mishi abin da aka kama shi da laifi, yau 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 Sheikh Abdul Jabbar ya komo gida. Amma appeal processing nan ya take time, yana move slow. Shine the only difference, Brother Ibrahim.
To gaskiya ne, Brother Fuad, wato dai yanzu za mu iya cewa akwai sauran lokaci wanda shi Sheikh Abdul Jabbar zai iya wato appealing, tunda akwai time. But it's too early gwamna ya shigo cikin wannan al'amari da yake faruwa daga jihar Kano. Shine ya take naka, Brother Fuad. To Brother Fuad, idan muka duba
Ban ce it's too late ba, ma politically haka ya yi too early. Inda aka duba shi ta fuskan siyasa, ya yi too early, kuma wani risk ne ma shi gwamnan da kanshi ya je take. Wani risk ne da yake in kotun appeal in ta yi abin nan, shi gwamnan ya kila abin da yake so kenan, amma in appeal court ta yi wani aiki ya fi mishi sauƙi a siyasance. Na'am. Na'am.
Okay. To, Brother Fuad, me za ka ce a game da akwai shugabanni na Ashabul Kahfi war Raqim? Wani irin rawa za su taka a wannan takarda da shi Sheikh Abdul Jabbar ya rubuto? Wani irin taka rawa za su yi ganin shari'an nan ya ci gaba, malamin su ya fito daga inda yake tsare, domin kaga su suna waje, su suka fi sanin lauyoyi da kuma yanda shari'an nan za ta tafi. Shi kuma kaga yana tsare kusan shekara 3. Me za ka ce wa shugabannin Ashabul Kahfi na Najeriya, especially jihar Kano?
Na gode maka, Brother Ibrahim. Abin da ke ciki ne, na farko, su bar wannan fadace-fadace tsakaninsu na banzan nan. Ka gane, wani abun da yake bai ba su kwanciyar hankali da haɗin kai, su sa maganan malaminsu gaba, shi dai magana yi ma junansu raddi, grupun ga da grupun ga. To wannan nan in dai suka ci gaba da shi, to maganan da malamin ga yayi da abin da ya faɗi ciki, to abin ya dai sake shi ne, ba wani abin da zai faru, domin su ne za su yi wannan tallan neman wannan lauyoyin, su za su yi fau. Ka gane?
Yes, su suka fi sani.
Su aikin ke kansu sosai, amma in suka bar wannan rarrabuwa da suke yi tsakaninsu ya help, na farko kenan. Na biyu kuma, kar su doki wannan abin da bawan Allah ga ya rubuta su mai da shi anyan cin manya-manyan nama da kwai cikin abincinsu. Ka gane? Domin wannan kaga akwai mutane fa suna da selfish. Lokacin da kai wani abu ke damunka, ka fada abin nan domin Alhairi ya fito ciki. Wannan lokaci kuma ne wani kuma mutumin banza, mutanen banza za su duba yadda za su ci abinci cikin abin nan. Ka gansu, ka ga wa'annan mutanen kuma sun yi maka su pretend kaman batun malamin yanzu sun tashi sun tsaya. A'a, za a sake wani salo ne a ci abinci ciki. Ta wannan mutanen kuma su ajiye cikin su nan gefe, su dai sha ruwa su ajiye shi gefe, ya so su duba situation da bawan Allah yake ciki, ya so su respect abin da yake neman ga. Kaga wannan ya help su in suka zo together suka yi wannan abin. Ni dai abin da zan gaya musu ne, fadace fadacin banzan nan su bari, domin kowane rana 24 hours radin da suke ma junansu ba ka kidaya, ka gane ko? Shi yasa that's my advice to them, su bar wannan abin nan gaskiya. Kaga Brother Ibrahim, Sheikh Abdul Jabbar da ya je ya sake wanga wasikan ga da ya rubutan, wani abu ne da yake wa'annan mutanen da suke ta manya-manyan Hausa cikin Ashabul Kahf, suke ce su lauyoyi, su lauyoyi, su baristocin nan, kunya ya kama su, babban kunya ya kama su. Wannan in sun san kunya, su bar fitinan mutane da magana cewa su lauyoyi ne. In malam yayi magana sai su fito, sai ka ji su. Wani ma na ce cewa shi zai je kawo barrister kaza ya zo yi bayani, warware muku maganan, shi lawyer ne, yana cikin almajiran malam, ya daɗe da shi shekara kaza kaza. Abin na ban haushi ya fi komai. Yana tare da shi shekara kaza kaza, bawan Allah ya zo na neman lauyoyi. Ba ku da lokacin da kuke buɗe baki sai cikin WhatsApp group, sai cikin WhatsApp Na'am.
Brother Fuad, Kar ka ce na katse ka, kafin ka ci gaba da kai maganan faɗa-faɗa na ɓangarorin nan, har ka tuno min da a cikin takardar da malam ya rubuta na ya kamo min wani wuri, wato in ka duba ƙarshen takarda ɗin, inda yake cewa za a iya neman saduwa da ni kai tsaye ta adres ɗin wato Kurmawa Correctional Center Kano, wato inda malam yake tsare kenan. Ya ce idan kuma hakan ya gagara, za a iya tura saƙo ta rubuce ga mai ɗakinsa, wato iyalinsa kenan, matansa, ko kuma ta kafar sadarwa, wato ta yanar gizo kenan. To kaga a cikin inda yake neman wato wanda lauyoyin nan, idan ka lura da kyau ka duba, za ka ga bai nuna a je wajen shugaba wane ba. Brother Fuad, idan ka sa kai tunani mai kyau, me dalilin da ya sa? To kaga irin wa'annan faɗace-faɗace da rashin, ko da yake Brother Fuad kai za ka yi ƙarin bayani a wannan form ɗin dai.
Excellent observation, Brother Ibrahim. Excellent observation. Maganan da ka faɗi na haka nan ne. Abin da ya sa ya yi shirya maganan shi haka nan, bai so wannan fadace-fadace tsakanin su nan ya saya sakiyan wannan abin ga da ya rubuta wasika da abin da yake nema lauyoyin su yi. Bai so su doke wannan abin ya shiga tsakiya ya hana abin yiwuwa. Shi yasa ya yi wannan maganan nan. Ka gane? Domin wanga da ya yi magana game da matan shi da shi kuma ko a zo a gan shi kai saye inda yake daga gidan yari Kurmawa Kano, kaga ya nuna maka bai son kai, bai son wanda zai so sake hana abin yiwuwa. Shi yasa yana son wannan fadace-fadace nan a yi wurgi da shi, a focus kan wannan abin. To shi yasa na ce maka kaman wasu nan kunya ya kama su, wannan abin ga da ya rubutan kunya ya kama su. Shi yasa kaga ya yi shi yadda ya kamata, ya yi shi yadda ya kamata. Domin kai yanzu nan in kana son ka kasance cikin lauyoyin da za ku taimaka mishi, kagan kaya ka tafi gidan yari ka je ka gan shi. Amma wani lokaci na nan in ya bar ma wasu fada tsakanin su da mutane na da yawa.
Ya su fara cewa mu ne yanzu yawa, mu ne shugabanni da mu malam yake ji. A'a, wasu ɓangaren kuma ya ce wato malam yanzu ba zai yi da mu ba, ya ɗauki ɓangaren suwa ne, to ba za mu yi komai a kayi ba. To kaga yanzu ya raba faɗa.
Exactly. Shi ne abin nan. Shi yasa kaga yanda ya shirya kunya kama su. Yanzu hakan ga da nike magana da kai, wato da ya yi maganan, akwai wasu ƙananan tanko-tanko cikin Ashabul Kahf kanana da suke ta damuwa, su kuma wasu ma baristoti ne, suna cikin WhatsApp group cikin kungiyan nan. Kaga su da suke cikin kungiyan Lauyoyi suke kira kansu, amma lauyoyi na WhatsApp, na WhatsApp. WhatsApp kuma an san kaman wanga abin da ke ciki ne toy toy zalla ne, ka nuna hannu hakan ga, ka nuna alaman dariya, wurin kake nuna gwanintanka. Ba shi bawan Allah ke nema ba. Action da yana neman shi daga court. Shi yasa suna wurin ne sun ganga suna maganganu, suna maganganu. Ranar da za a ci shari'a kuma, shi ka ga wani kuma ya sa wani rigan lauyoyin shi ya zauna baya baya, wai shi ma almajirin bawan Allah ne. A baya baya. Kaga in an fito kuma mai shi ya fara rigima kenan kan WhatsApp, amma baka zuwa gaban abin ka je ka help. Dukkansu wani karambani, wai lauyoyi baristoci cikin wato Ashabul Kahf ana yawo yawo dukkan su 419 ne, ba su san abin. Sai ko case nike da shi, in wani sata mini shanu cikin Kano, ban dokan case nan jin ba ire wannan lauyoyin nan, ban ba shi. In ka je ma bai defending yadda ya kamata, balantana a ce wai wato case in da aka yanke mutum hukuncin kisa. Sheikh Abdul Jabbar ya yi daidai da ya buɗe wannan invitation na open open. Kuma ka duba abin da za ka gane kaman hankalin shi ya je nisa, ba wa'annan masu wasannin ba, ga inda za ka gane. Kaga ya nuna maka inda za ka zo ka tadda shi daga gidan yarin nan na farko. To nan ya gwada maka kamar yana duban nisa, domin in kai almajirin shi na lawyer ne, ba shi ya ga maka inda za ka zo ka same shi ba, kai ka sani. Ka gane? Shi yasa nan kanka kayan kamar yana magana ne da wato duniya ne gaba dai. Sannan kuma ya ce ko ka zo ka ga mai ɗakin shi. Wannan wurin kuma ya nuna maka kaman in dai kana tare da shi, almajirin shi ne, ka san wanga abin anyan ga duka. Shi yasa tun da yana gwada ma mutane anyan da zaka bi, to waɗanda ba su sani ba kenan. Ka gane? Domin me? Waɗanda suka sani nan ba su yi komar ba, ba abin da suka yi. Waɗanda suka san ba su yi ba. Shaidan suka je wurin shi ziyara, abin da suke ƙoƙari ciki ne kai mishi manya-manyan gulma. Kaga ya zo gaji da wannan abin.
Yes.
Kai mishi manyan-manyan gulma, wani kaza ya kamata ka yi mishi kaza, kai mishi manyan-manyan gulma. Shi yasa shi ya gaji da wannan abin nan, ya gaji da wannan abin nan, bai so wannan abin nan. Shi abin da yake so a mai da hankali kan case in nan. Shi sa gaskiya abin da ya yi ya sake cikin wannan 11 points nan, ya yi abu mai kyau, kuma kunya ya kama wa'annan almajiran shi da suke rigima su ce su lauyoyi ne, amma surutu kawai suke yin kan WhatsApp. Ina sai kan bakana, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, da kafin mu je dai ƙarshe, akwai abu mai muhimmanci, su ne wato dai a su mabiya baya ko kuma magoya baya da kuma almajirai. Ka san akwai almajirai, akwai kuma magoya baya. Mutum zai iya kasancewa na son ka, magoyi baya, yana goyon bayan karatuttukan ka, amma kuma ba wai almajiransa ba ne, masoyi ne. To, Brother Fuad, both masoyan da kuma magoya bayan Sheikh Abdul Jabbar, ga dai abin da Sheikh Abdul Jabbar ya sake na sanarwa. Kana ganin wani irin gudumawa da su wato ɗalibai da kuma masoya na Sheikh Abdul Jabbar za su iya bayarwa idan da an yi kuskure a shari'un da aka yi na baya, yanzu kuma ga dama na kusa da na ƙarshe wanda za a iya haɗa kai domin a ga an je tudun mun tsira? Wani irin abu, wani irin matakai ya kamata su ɗauka domin a ga ba a maimaita kurakuran da aka ɗauka na baya ba, na ganin cewa wani ai su ne shugabanni ɓangare kaza, su suke gudanar da shari'a, babu ɓangaren su wane, ko kuma a malam su wane suna kai masa gulma da sauransu? Wani aiki da a yi tare domin a gudu tare a tsira tare?
Beautiful, Brother Ibrahim. Na gode maka. Na farko, kagan Sheikh Abdul Jabbar ya shi ne option number one, wai ka zo ka gan shi. Option number one. To nan kai almajirin shi ne, shi kana da niyya ka taimaka. To kagan baka da excuse kenan. Baka da wani dalili. Domin bai ce ka je kan ka bi kan wani da yake kai kila kada mishi kuna fada ba. Ya ce wai kaya ka zo wurin shi. Option number one. Number two, Wai mai ɗakin shi. In kai kuma Exactly, ka rubuta takarda ka mai ɗakin shi.
Ka rubuta takarda zuwa ga mai ɗakin.
To kaga wannan maganan nan ya nuna karara kaman bai son excuses, wani dalili abin da ya sa wani zai samu sanyin gwiwa. Shi yasa ya ajiye option da yake ya unite su, ya kawo su together. Ka gani? To wanga hikima ne babba Sheikh Abdul Jabbar ya yi aiki da shi, ya aiki da hikima yadda ya abin nan. Shi yasa yanzu na gan kamar tsarin da ya ajiye ga wurin 11 point na ne debatable, amma tsarin nan da inda zaka bin nan gaskiya brilliant tsari ne wanda yake a duka almajiran shi ba su samun matsala bi. Wanda ka gan ya hesitate ya bi wannan tsarin nan, to me shi ba almajirin shi ba ne, karya yake yi. Me shi ba malamin shi kuma ba ne, karya yake yi. Me shi ba shi cikin kai, me shi nan ma ba shi cikin well wishes, karya me shi ke yi. In dai kana kiran kanka almajirin shi, kana da kuma iko, ba ka bi wannan hanyoyin da ya gwaran gaba, karya kake yi, kai ba almajirin shi ba da period. Komin yawan da zaka zo ka ce sawun gemu ka ka daɗe da shi shekara kaza da sauransu, abin da ke cikin ne yana ya kana ka zo ka ji wani na magana, me shi yana maganan baya baya, maganan da yake ba shi cikin interesting bawan Allah, amma shi ta magana a ba wanda zai ce mishi kaza, shi ya san bawan Allah nan shekara kusan wato 100. Eh, ya ce ya san shi kusan shekara 100. Karyan banza, eh, shekara 100 yanda yake magana kenan, figure of speech, kamar ya san shi 100 years. Amma me ka yi, me kake yin ka nuna ka san shi for that long? Me kake yi ka nuna kamar ka san shi for that long? In dai ka san shi, kana tare da shi har shekara 100, ya kamata abin da ke tsakaninku yana da ƙarfi. To ko minti ɗaya ba samun ka kana batawa, kana maganganun banza kan WhatsApp, kana son ka nuna dai kamar ku ke kusa da shi. Yan surutu suke kusa da shi, suke kusa da shi nan su ne zero na ma to start off with, amma every day suna play wannan card nan. Wani na nan ya zo kusa da bawan Allah nan maybe shekara 1, kai da kake tare da shi shekara 10 nan, kishin da zai kan malamin nan kai baka ka yi, amma she su doki wannan shekara 10 na san shi shekara kaza, she suna discourage wasu to su back off, ya so su yi aiki based on capability and willingness to do it. Shi kenan abin da zai help shi kenan, kuma they gotta do it, they gotta do it, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Brother Fuad, wato haɗin kai dai tsakanin almajiran Sheikh Abdul Jabbar shine zai kawo wato sauƙi da kuma wato fitan Sheikh Abdul Jabbar daga wurin da yake tsaron nan, wanda Brother Fuad, daga ƙarshe Kibla FM da kowa ya san stand ɗinta game da Sheikh Abdul Jabbar, babu girgiza, babu tangaɗa, babu rawa, ana tsaye ne fim akan wannan magana na bai yi wa'annan kalamai ba kuma bai zagi ba. Brother Fuad, magana ne dai na lauyoyi. Daga ƙarshe, me za ka ce wa lauyoyin da Sheikh Abdul Jabbar yake nema a faɗin Najeriya ko kuma duniya domin su zo su tsaya masa a wannan shari'a ke ciki? Wani kira za ka yi wa lauyoyin kuma da za su zo su tsaya ma Sheikh Abdul Jabbar? Domin yanzu haka akwai lauyoyi wayanda sun yi contacting ma suna ƙoƙarin ganin cewa za su zo su tsaya domin ganin wannan bawan Allah an zalunce shi ya fita daga nan wurin da yake tsaron nan. Wani kira za ka yi wa waɗannan lauyoyi da?
Abin da za mu faɗi musu, su ji tsoron Allah shi na na farko, su ji tsoron Allah, kuma in suka ji tsoron Allah kuma su tausaya ma bawan Allah nan. Kuma tausaya wanda nake faɗi wannan, ya kasance lawyer ka yadda kaman abin da aka ce yayin bai yi ba. Kuma in kana da wannan abin da yasa na ce kasance ka yadda, shi ke drive mutum. In kana da belief ko wani trust cikin wani abu, shi ke driving ka, shi ne motivation ka, shi zai pushing ka ka go wannan extra miles nan to get things done, to achieve wannan end result. Shi ne freedom for bawan Allah nan. Ya kamata ka yarda da wannan abin nan, domin in ba ka yarda da wannan abin ba, kar ka zo kusa da case ɗin nan. Muna baka haƙuri, in dai ba ka yarda kaman wato innocent ba ne, bai yi abin nan ba, to kar ka zo kusa da case ɗin nan. Abin da yasa na ce muna baka haƙuri kar ka zo kusa da case ɗin, kuɗi zai drive ka da kuma fame, neman suna. Ka gane? Shi yasa muke ba da haƙuri kamar in dai baka yarda kamar abin bai yi ba, kar ka zo kusa da abin nan. Domin wanga ababa guda biyu in ya drive mutum in ya zo cikin case, to interesting machine nan ba ruwan shi. Ko da an ce kamar zai yi wani abu, wani abin da yake wata 2 case ɗin ya gama, to mai shi dai kuɗi ya kawo shi, shi ya ja abin na an yi shi shekara 9 domin ta cin kuɗi. Domin Ka gane?
Delay tactics, yes.
Wanda kuma yake neman adalci ya kawo shi, ya yarda kaman abin da aka ce ya yin bai yi ba, shi ya kawo shi. Mai shi na sauri sauri, yana Allah Allah, yana aiki da kyau domin a yi gaggawa a U-turn, a wulgi da wannan hukuncin da aka yanke na mai shi ya samu freedom shi. To wannan mutane na motivation su nan wurin nake duba. Shi sa muna ba su haƙuri kar su zo kusa da case ɗin nan inda kuɗi ko a'a neman suna yana cikin zuciyarsu. Amma sun yarda kan bawan Allah nan abin da aka mishi ba daidai ba ne, zalunci ne, then su yi ƙoƙari su san kamar aiki na lauyoyi yana cikin wanga aikin ga aiki guda biyu ne. Za ka samu kuɗi na ka ma principled abin da yake ya dace, ka samu ko da an baka wani alkhairi ne, ka kuma samu lada, sannan kuma ka gyara ma lauyoyi kuma suna, domin akwai wasu lauyoyin da yake sun zo kusa da wannan bawan Allah sun zalunce shi, ka gane? Shi yasa wani lawyer mai kyau guda biyu, uku, huɗu da za su fito su yi su wanke ma wancan sauran nan sunan su, su bari a trust lauyoyin na going forward, sannan kuma su samu lada at the end of the day. Shi yasa muna rokan su su sa tsoron Allah cikin sha'anin nan. Na farko kenan, kuma shine na ƙarshe. Na'am.
To, Brother Fuad, ga ƙarshe dai ka mun tattauna mun abubuwa, ka mana explain wannan takarda da shi Sheikh Abdul Jabbar ya rubuto. Mun yi a taƙaice, insha Allah ina ga za mu zo nan gaba mu ci gaba da faffasa wannan takarda kafin mu rufe. Brother Fuad, maybe akwai wani al'amarin da ba mu tambaya ba kuma kana so ka ƙara.
Before we go, wannan abin da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rubuta, Brother Ibrahim, ba na lauyoyi kawai ba ne, ya kamata mu ba maganar lauyoyi kawai ba ne, magana kuma mutane masu tausayi, mutane waɗanda yake abin ya dame su, domin lauyoyin da ake kiran su zo su taimakan, in sun zo kuma ka san ba za su zo a kawai ana kallon su ba, ka gane? Yasa duk wanda kake da niyya kake son ka play a role, ya kamata a samu anyan da mai shin kuma zai bi a ya play role shi. Shi sa kai kuma wannan naka ne, ko da yake shi bai kara ba, bai fada cikin maganar shi kamar yana need wannan taimako ba, amma wani abu ne da yake duka almajiran shi da kuma mutanen kirki da mutane masu tausayi ya kamata su yi tunanin maganan da kyau, su san kaman supportin su kuma an bukace shi at one point. Sa su kuma su shirya. Shine abin da zan fada. Yanzu za mu sallama. Brother Ibrahim, wasu sun bar comment, ya kamata mu leke comment nan. Wai Hamidan, eh, ban sani ba ko kana kallo, in baka kallo ne na dai duba cikin real quick. Akwai Na'am, in kana kallon comment.
Eh, akwai. Akwai kaɗan wanda nake dubawa. Akwai Abba Tifko, Tifko wanda ya rubuta, "Allah ya fito mana da Malam Abdul Jabbar daga zaluncin da azzalumai suka yi masa, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallama da ahlihi." Sai Abdulkadir Ali Ibrahim wanda ya ce, "Allah ya zama gatan Malam Abdul Jabbar, amin." Sai Abba Tifko ya sake, "Allah ya zama gatanka." Sai Hamidan Salisu, Hamidan Salihu ya ce, "Allah ya taimaki sarki, Allah ya fito mana da Amirul Wa'izina." Sai Rabiu Muhammad ya ce, "Allah ya gaggauta fito mana da malam." Jabiru Umar ya ce, "Allah ya zama gatan Sadauki." Ya ce, "Allah Ubangiji ya zama mene gatan Sadauki." Brother Fuad, wannan su ne wasu saƙonni da na gani, ban sani ba ko taurinka.
Akwai wasu saƙonni.
Na'am, ga sunan wani wai Allah ya fito mana da malam, wato malam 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 ne, in ji Ibrahim.
Eh, malam Kabiru Lawan ma ya ƙara da cewa Allah ya taimaki malam. Abdul Kabir Salisu ya ce tabbas malam ya yi hangen nesa a wannan wato saƙon da ya fitar. Kaji ya ce malam ya yi hangen nesa a wannan saƙon da ya fitar ɗin. Ishaku Bala ya Iyuli ya ce Allah ya nuna mana mai gaskiya. Sai Abubakar Muhammad ya ce Allah ya jibanci lamarinka.
Ga the wonderful bauyan Allah ta rubuta wai right, Hajiya Laila, wai right, wato ta endorse wani viewpoint kenan da yake ta ji.
Okay.
Muna mata Na'am, go ahead.
Sai Misbahu. Misbahu ya ce Allah ya taimaki gaskiya. Sai Sale Abubakar ya ce Allah ya fito mana da Maulana Dr. Abdul Nasir Kabara. Abdulmumini na Sidi Inuwa ya ce Allah ya taimaki malam. Sai Abbas Ismail Aljabari Jega ya ce Allah ya ji kan Barista Hashim Hussaini Hashim Fage. Najashi Ahmad, labbaika sadauki na ma'aikin Allah. To kaji su wasu saƙonni.
Wani kuma wai Labangas Kudos ya ce wai good good, shi kuma ya endorse, ya ji wani abu kenan strong da yake gashi na Rabi Muhammad wai, "Mr. Fuad, what's causing the delay on his appeal?" Good question, tambaya ne mai kyau, Malam Rabiu. Gaskiya abin yana da complicated, yana da very complicated. One of the reasons ne a lack of wannan competent wato lawyers da yake suna gaban abin. Wannan shine abu na farko da zan faɗi, ka gane? Yana buƙatar wani competent lawyers ne da yake as of this moment nan ba samu wannan lawyer nan gaba ba. Shine abin da zan faɗi ma bawan Allah da yasa in aka samu competent lawyers da suke gaba, waɗanda yake front and back suna aikin da ya kamata su yi, sun kuma san yi, ba masu yawan surutu kan social media da WhatsApp ba. To gaskiya waɗanda za su je su yi aikin nan sun go a long way, sun help case na ya move, domin da an samu appeal na ya gwada yanzu inda aka sa gaba. Shin za a je har Supreme Court ne? Ba sani ba, domin da longer yana move slow hakan ga, kafin a kai Supreme Court nan shekara 10 ya kai fau, ka gani?
Exactly.
Shekara aka cases yake, aka cases yake. In kana delay appeal nan, domin appeal na akwai shi, ka je nan, ka je nan, ka je nan, sannan ka zo ka kai Supreme Court. Shi yasa in ka fara bata lokaci kan appeal nan na kasan nan, kafin a kai babban kotu na Supreme Court of Nigeria, shekara 10 ya kai. Bawan Allah yana cikin. Allah kiyaye, ba mu wannan fata, amma delayance nan ya yi cause wannan abin nan. Mu ba da wani one one minute yanzu nan mu ji wani quick calls yanzu nan, sannan mu close the phone lines. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salamu rahmatullahi, Brother Fuad. Sunana Imam Abba daga Qatar.
Welcome to Cable FM, Malam Abba, duniya na sauraron ka.
Na'am. Masha Allah, ina maka barka da wannan lokaci, ina Brother Ibrahim barka da wannan lokaci. Da fatan kun wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Afwan da Allah, Brother Fuad, na so in ji wasiƙar da aka ce Aminu Wa'izina ya turo, saboda wallahi late na zo. Inda halin akwai lokaci, dan Allah a daure a taimaka mana a maimaita mana. Kuma na tabbata akwai wasu masu sauraron namu wanda su ma ba su samu wannan wasiƙa ba sun da kuka karanta.
Biyu mun record requesting ka, mun gode maka, Malam Abba daga Qatar. Eh, mun gode maka, thank you so much. To request yayi wannan bawan Allah nan, Brother Ibrahim, in dai bai wuce minti 5 ko kar ya wuce minti 10, na so mu kulle phone lines nan. Ka je cikin wasikan da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya sake yau a wannan larin nan da yake ya yi magaganu, ya lissafa ababa guda-guda 11 da ya ce lawyer da zai zo ya taimaka mishi ya yadda da wannan ababa guda-guda 11 nan In ya yarda ka haka na ƙofa na buɗe ya zo ya saya mishi a kan wannan appeal. Brother Ibrahim, shiga cikin wannan wasiƙar na kai muna bayani me Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi, 5 to 10 minutes sannan musallama.
Ok, Brother Fuad, a yau dai wato 30 ga watan 10 na 2023, Sheikh na Abdul Jabbar Nasir Kabara ya aiko da sako wanda aka wallafa ta a shafin Majama'ul Ashabul Kahfi war Raqim. Daga farko an rubuta a saman wato sanarwa ta musamman: Ni Abdul Jabbar Nasir Kabara na rubuta wannan sanarwa ta musamman domin cikiyan lauya wanda zai gudanar mun da appeal ɗin da na shigar tun ranar 23 ga watan 12 na 2022 bisa sharuɗa masu zuwa kamar haka. Sharaɗi na farko, wanda lauyan da ya tsaya masa ya zama lauya da yake girmama dokan aikinsa na lauyoyi, yake gudanarwa da aikinsa a bisa gaskiya da amana tsantsa, musamman a lokacin rintsi irin wannan da nake ciki. Sai sharaɗi na biyu, lauyan da zai tsaya masa ya zama ƙwararren lauya mai hikima wanda zai yi amfani da doka wajen fitar da wannan appeal, musamman wajen karɓo min defense facilities wanda na yi amfani da su a lokacin gudanar da shari'a da na yi a Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu, kuma da na danka waɗannan facilities ga ita wannan kotu wanda a halin yanzu Shari'a Court of Appeal ta ƙi ta bani su kamar yadda doka ta tanada. Kuma bani da kuma ba wai kawai defense facilities ba, kotun ta hana ni appellant, a'a, har ma da ni da shi kansa judgment ɗin Hausa version na jebu aka bani, domin kuwa ba certifying true copy ba ne. Haka zalika record proceeding shi ma na jebu ne, ba certifying true copy ba ne, kuma cike yake da almundahana a cikinsa. Sai sharaɗi na uku, lauyan da zai tsaya min a wannan appeal da na shigar ya zama lauya da zai haɗa kai da ni wajen gudanar da wannan appeal, mu yi aiki tare saboda dalili masu zuwa kamar haka. Dalili na ɗaya, kasancewa ni ne appellant. Dalili na biyu, kasancewa shari'an an yi ta ne akan karatun da ni appellant na gudanar a makarantata. Dalili na uku, kasancewa ta ni ne na jibanci gudanar da baki ɗayan trial proceeding wanda ya shafi ɓangaren karatuttukan da na yi a wato shari'a a kansu Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu, tun daga kan cross examination, defense, har zuwa rubuce-rubucen da aka yi musayarsu tsakanin WAK da kuma MGK a wannan shari'a. Dalili na huɗu, tun bayan hukuncin da Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu ta yi, ni appellant na rubuta notice da tuhumomin da gwamnatin Kano ta ƙaga min guda huɗu, sannan na rubuta brief of argument daidai da hujjojin da na gamsu bisa kasancewarsu ƙwararan dalilan da za su tabbatar da High Court of Justice rashin adalcin da kotun Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu ta aikata a hukuncin ta ranar 15 ga watan 12 na 2022, domin High Court ta rushe baki ɗaya waɗannan hukunce-hukuncen kuma ta wanke appellant daga wannan ƙage da gwamnatin Kano ta masa. Dalili na biyar, kasancewar doka ta yarda ni appellant na rubuta notice of appeal da brief of argument daidai da gamsuwata a matsayina na wanda aka tuhumta, shi kuma lauya ya rubuta amendment a nasa ɓangaren domin riskan abubuwan da za su ƙarfafi client da abin wato sawun sauran hakkoki. Bisa wannan takaitaccen bayani da na gabatar, nake shelanta wa duniya, musamman lauyoyi, cikiyan lauyan da zai tsaya a wannan appeal kan sharuɗa masu zuwa. Yin amfani da doka, wato sharaɗi na ɗaya, lauyan da zai tsaya shine yin amfani da doka domin karɓo min certified true copy na judgment Hausa version mai shafi 85, wato da wanda aka yi ranar 15 ga watan 12 na 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Sai na biyu, yin amfani da doka domin karɓo min complete record of proceeding Hausa version certified true copy daga Shari'a Court of Appeal. Sai na uku, yin amfani da doka domin yin min kwafi na shafukan da na na karanto su a matsayin hujjoji a lokacin defense da waɗanda na rubuta a cikin rubuce-rubuce na da muka yi musaye da MGK, sannan a gabatar da littattafai a kotun Ƙofar Shari'a Ƙofar Kudu, sama da littattafai 200, wanda alƙalin kotun Ƙofar Kudu a hukuncinsa na ƙarshe ya ce littattafai 189 ne. A halin yanzu akwai buƙatar waɗannan littattafai, ma'ana kwafi na shafukan da na karanta a kotu, certified true copy. Yin amfani da doka domin karɓo min kwafi na audio record. Wannan shi ne request na huɗu yake nema ga lauyan da zai tsaya masa aka yi da shari'a da su, wato memory card Exhibit K, wanda aka kunna shi a kotun har sau biyu, ranar 9 ga watan 6 na 2022 da ranar 23 ga watan 6 na 2022. A halin yanzu akwai buƙatun clip guda bakwai rubutattu, certified true copies. Sai sharaɗi na biyar, yin amfani da doka don karɓo min jawabin WAK wadda sukar tuhuma, certified true copy mai shafi 79, wanda aka yi ranar 10 ga watan 8 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Yin amfani da doka don karɓo min martanin WAK bisa MGK, certified true copy mai shafi 122, wanda aka yi ranar 24 ga watan 8 na 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Sai na bakwai, abin da Abdul Jabbar ke nema daga wurin lauyan da zai tsaya masa, yin amfani da doka don karɓo min jawabin WAK na ƙarshe, certified true copy mai shafi 121, wanda aka yi ranar 6 ga watan 9 shekara ta 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Sai sharaɗi na takwas, yin amfani da doka don karɓo min jawabin MGK na ƙarshe, certified true copy mai feji 66, wanda aka yi 22 ga watan 9 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Sai sharaɗi na tara, yin amfani da doka don karɓo min martanin WAK bisa MGK na ƙarshe, certified true copy mai shafi 122, wanda aka yi ranar 28 ga watan 9 2022 daga Shari'a Court of Appeal. Sai wato sharaɗi na kusa da ƙarshe wanda yake neman lauyan da zai tsaya masa, yin amfani da doka domin shigar da hujjoji cikin additional record waɗanda Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu ta ƙi rubuta su a lokacin gudanar da shari'ar, record ɗin da a waɗanda a cikinsu daga baya da waɗanda aka hargitsa. Sai wato sharaɗi na ƙarshe, abin da shi malam yake buƙata daga wajen lauya, rubuta amendment akan ground of appeal wanda ni appellant na rubuta su a notice of appeal da ƙarin bayani da na yi a brief of argument. Wannan shine tsarin da nake so mu bi domin yin aiki tare da lauyan da ya amince zai shiga cikin wannan appeal da yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yi izini ga duk mai son ya fassara wannan sanarwa zuwa wani yare domin yaɗa ta, amma a bisa sharaɗi na fassara daidai da yadda na rubuta, a ba ƙari ba ragi ba sauyi. Za a iya neman saduwa da ni kai tsaye a wannan adres: Kurmawa Correctional Center, Kano State. Idan hakan ta gagara, za a iya ba da saƙo a rubuce zuwa ga mai ɗakina ko ta kan hanyar ba da sadarwa ta social media. Ɗan uwanku Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Wannan shine, Brother Fuad, a taƙaice.
Mun gode maka.
Takarda ko kuma saƙon da Sheikh Abdul Jabbar yau ya turo.
Mun gode, mun gode maka, Brother Ibrahim. Wato wayanda yanzu kuka join shiri, kun ji kuma wannan pointin da Sheikh Abdul Jabbar ya table, ya kuma ya buɗe ƙofa, wato competent and capable attorney, lauyoyin da suke ko'ina, wai anya na buɗe in ka agree ku yi aiki tare on principle kenan, ka gane ko, based on principle, aiki na adalci, domin wanga abin da yake ya lissafan duka Na ce ba wani ɗaya cikinsu da yake da ce kamar negative ne, duka yana da right. Ka gane ko? Duka point duka yana da right to request for wannan ababen. Shi yasa na find it very difficult ko odd wani lawyer ce shi ba zai yi ba, da wanga ababen da ya faɗi, abin da yake buƙata duka yana nan available, in yi request an bashi. Amma su dai wannan lauyoyi suke zuwa su request a ba su. A shi yasa, Brother Ibrahim, mu aje shirin ga nan on Qibla FM, zuwa gaba kuma mun zo mu update, domin ka san akwai magana da zai biyo. Wannan ya fito, kila zuwa gobe kuma a samu wani sabo kuma da za a sake. Ko kai kuma da ka zo kai magana, zuwa gobe kilan kai wasa ka sharaddi, in ka sharaddi kuma ne mun zo mu duba abin da masu raddi za su faɗi maka. Ka sa abin da yake nan, da an shasha wani kunu, an cici alewa, ba an cici dakuwa, baki yayi wanga, sha zuwa na ƙarƙashin wani goji daga cikin Kano, daga wani Kaduna, sha zo kan Facebook a zuwa na wani maganganu na aguagu a tana ya sa bai ban mamaki. Amma mutum ka yi magana aguagu, mun baka dama dama, ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Exactly. Wannan haka ne, Brother Fuad. Ka sa takalmin ƙarfe dai inda ka shigo Kibla FM.
Shine bayan ka zo da agu-agu, mun ba shi me ya kamata su rubuta, wanda ya zo Kibla FM agu-agu, mun ba shi dama dama.
Ma ba shi dama dama dama.
Eh, shine shi yasa wannan kuma ka sani. Until the next presentation, Brother Ibrahim, wato in ka ji wani lawyer da ke da niyya ya yi, kai shi Kurmawa, wato a gidan yarin Kurmawa daga Kano, tura shi wurin. Kuma ko ina kake da kake sauraron mon Qibla FM, in ka san adilin lawyer da yake ya yadda ya yi aiki based on a principle, to ga irin aikin na ya kai aiki daga Kano State, Nigeria, na case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ka directing shi. Ba wai wannan saƙon da ya sake zai kai wurin lawyer nan kai sai ba, wasu na nan ya bi kan wasu ne sannan kai wannan lauyoyin. Ka gani?
Yes.
Shi yasa kai da yake ka san kwararren lawyer nan, ka je da shi. Ba wai an ce ka zo ka yi dogon surutu, kana son ka doki kwarewanka cikin lawyer, a aikin lawyer, ka ce ka za ka yi fassaran ka ba shi aka ce ka yi ba, wai ka zo ka taimaka daga kotu. Shi yasa
Abin da ake buƙata kenan.
Aha, kada ka kuskura ka zo kana wani nuna wani matsayi kan WhatsApp. In muka ji ka ji mu. Until in muka ji mu shi ya ji mu, Brother Ibrahim, ko ba haka ba ne? Muka ji ka ji mu. Ita in da ka yi wani nuna gwaninta, wai ka je kotu. Yana ban so ni abin na ban so haka nan. Ka ga me shi ya zo yana nan ne kamar wani ana neman kwararru masu buga ƙwallo kan filin buga ƙwallo. Ana neman su kan filin nan. She wani kuma na nan shi na baki wai ya kware, amma yana wajen filin buga ƙwallon yana ta wasa da yara. Ya riƙa ƙwallo yana ta wasa, yana ta hakan, yana nuna wasu skills, alhali wurin ba game kenan ba, kan field ne aka ce ka zo. Sai su je cikin WhatsApp suna wasan yara, suna wani abubuwa, nuna gwaninta, nuna isa, nuna iya yin Hausa. Balle za su nuna iya yin Hausa, manyan-manyan Hausa da suke yi. Wai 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 wai.
Su zo su yi a kotu.
Wannan manyan Hausar da ku je ku yi ta kotu, ba kan WhatsApp da social media za ku je ku yi wannan abin ba. Eh, su je su yi a kotu kawai. In suka kasa kuma, Brother Abraham ya zo ya tanye ku yi fasara, ma ku je ku yi manya-manyan Hausan nan a kotu. Shine until then, suna na Fuad Umar, muna hope dukan ku have a good night. Muna ce muku salam.